In ba ku manta ba, a makon da ya gabata mun tattauna akan yadda Annabi alaihi salatu wassalam ya yi mu'amala ta zamantakewa tsakaninsa da iyalansa, wanda muka yi bayani akan yadda Annabi alaihi salatu wassalam ya koyar da mu a aikace yadda ya kamata mutum ya zauna da iyalinsa ta ɓangaren mu'amala ta yau da gobe da zamantakewa. Mun kawo abubuwa kusan 25 na yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya wato gudanar da harkar gidansa da iyalinsa, har ya zama shine cikakken mai gida wanda ya fi kowane iya mai gida wato gudanar da yadda ake tafi da iyali tsakanin mata da makamantansu. To a ɓangare na biyu shine ɓangaren tarbiyyan iyalin. Can ɓangare ne na rayuwa. Akwai ko ɓangaren tarbiyya, me ya kamata ka gina family ɗinka ko ka gina iyalinka ko ka gina 'ya'yanka ko matanka. Me ya kamata ka tsawatar, me ya kamata ka hana, me ya kamata ka sa a yi, me ya kamata ka zaburar da iyalanka su yi, menene ana yi a gidanka za ka ce a daina, me kuma ba a yi za ka ce a yi, me in ka gani a gidanka za ka yi farin ciki, me in ka gani a gidanka za ka nuna baƙin ciki da ɓacin rai. To wannan ɓangaren ma masu gida da yawa suna yin sakaci da wannan, sai ga mutum ya ɓaɓɓarna tun tana ƙarama a gidansa har ta zamo babba, ko ya sakaci da wata tarbiyya har abu ya lalace ko ya ɓaci ta ɓangaren matan ko ta ɓangaren 'ya'yan ko ta ɓangaren iyalin. Wannan ɓangare shi yana magana ne akan wato mai gida, cewa kamar yadda Annabi ya ce, inna Allaha sa'ilun kulla ra'in amma starda'ahu. Allah zai tambayi dukkan mai kiwo bisa kiwon da ya bashi. A hafiza zalika am dayya'a, shin wannan kiwo da aka bashi ya kula da shi ko ya tozarta wannan kiwon? Hatta yus'ala rajulu an ahli baitihi. Tun ana ma tambaya akan kaza akan kaza, har sai tambayar ta kewayo ta zagayo ta dawo kan yaya ka gudanar da harkokin iyalanka. Wannan hadisi Imamun Nasa'i rawaito shi a cikin As-Sunanul Kubra mai lamba ta 9174, kuma a cikin Silsila Sahiha shine mai lamba ta 1636. To wannan hadisi sikeli ne, ma'auni ne, mudu ne na cewa za a samu mutane kenan kashi-kashi. Wani ya tozarta iyalansa, ya wulaƙanta iyalansa, wani kuma ya kula da tarbiyyar iyalansa, ya sauke nauyin da Allah ya ɗora masa, inda ya ce ayyuhal ladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara. To ya kula da wannan haƙƙi. Sannan sai hadisi na biyu wanda Imam Bukhari rawaito mai lamba ta 893, Muslim mai lamba ta 1829, wanda a rawaito daga Abdullahi dan Umar yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Dukkaninku masu kiwo ne, kuma kowa Allah ta'ala zai tambaye shi akan kiwon da ya bashi. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Sai ce fal amiru lazi ala nas ra'in wa huwa mas'ulun an ra'iyati, wa rajulu ra'in ala ahli baiti wa huwa mas'ulun an ra'iyati. Yace dukkaninku masu kiwo ne, kowa sai Allah ya tambaye shi akan shugabanci da nauyi da aka ɗora masa. Yace shugaba gama gari, wato shugaban ƙasa ko shugaban jiha a matsayin gwamna, ko na local government a matsayin ciyaman, ko kuma na ward a matsayin kansila, ko kuma mai unguwa ko dakaci ko sarki ko sarkin musulmi baki ɗaya, ko kuma shugaba ne kai a kamfaninka ko a gidanka ko a makarantarka ko a ofis ɗinka, kai ko baka da kowa, ai ka shugabanci kanka ma, ka tuƙa kanka zuwa ga abin da zai zama maka daraja da kima, shi ma wannan babban aiki ne. Da haka wa huwa mas'ulun an ra'iyati. Da haka za a tambayi mutum akan matarsa, yaya ya karantar da ita, yaya fuskantar da ita mafuskanta mai kyau. Sannan kuma in ya ga mummunan abu yana faruwa a gidansa, wani mataki yake ɗauka? In ya ga ba a yin kyakkyawa, wani mataki yake ɗauka? Ta yaya, wace irin tarbiyya ya dasa iyalansa a kai? Daga cikin misalai, Annabi alaihi salatu wassalam yana gina ko ya gina iyalansa akan ibada da kuma kusanci zuwa ga Allah, bayan farilla da Allah ya ce wa amur ahlaka bis salati wasdabir alaiha la nas'aluka rizqan nahnu narzuquka wal aqibatu littaqwa. To da haka Ummu Salama mata Annabi sallallahu alaihi wasallam take ce mana istaiqadha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam laylatan fazi'an. Wata rana da daddare Annabi alaihi salatu wasallam ya farka, wato zaka iya cewa irin firgice ɗin nan, yana subhanallah Madha anzala Allahu min al-khaza'in wa madha anzala min al-fitan? Man yuqizu sawahib al-hujurati likai yusallina? Rubba kasiyatin fid dunya ariyatin fil akhirah. Annabi alaihi salatu wasallam ya faɗa wannan hadisi wanda Imam Bukhari ya rawaito ta 769. Annabi alaihi salatu wasallam yake cewa tsarki ya tabbata ga Allah. Wato me aka saukar a wannan dare na wato abin da ya shafi taskoki da buɗe kuɗi da arziki da wadata da kunuzai da taskoki na ƙasa, sannan ko me aka saukar na fitintunu? Wa zai tashi mata da suke kwance a cikin ɗaki domin su yi sallah? Da yawa wacce tana da sutura a duniya amma kuma tsiraiciya ce a lahira. Da yawa mutum yana cikin sutura a duniya amma sai a kwale shi, a titsiye shi, a tsiraita shi ranar alkiyama, a yi masa zindir, a yi masa tumbur, rufin asirin da yake da shi a duniya sai a kawar da shi a lahira. Annabi alaihi salatu wassalam Allah ya tsinkayar da shi abin da Allah ya buɗi a cikin wannan dare na taskokin wato ladaddaki da kuma abubuwan da Allah ya sauka na fitintunu, wanda Allah ta'ala ya sa ya tashi yana sallah yana roƙon Allah, sai Allah ya bashi kariya, ya tsare shi, ya kiyaye shi daga waɗannan fitintunu. Sannan kuma ya gaya mana abubuwa da yawa nan. Ya yi mamaki daga gafalan mutane daga abin da yake faruwa game da su dangane ga taskokin alkhairi da Allah ya buɗe da ƙofofi kuma na fitintunu waɗanda suke jawo mutum zuwa ga son kwaɗayi da tsoro. Waɗannan abubuwa guda biyu suna tseratar da mutum idan ya yi sa inda suka dace, suna halakar da mutum idan ya sa inda bai dace ba. Da kwaɗayi da tsoro sukan sa mutum ya bi addininsa, kuma kwaɗayi da tsoro yakan sa mutum ya riƙe addininsa. Idan kwaɗayinka a gurin Allah ne, tsoronka na Allah ne, kwaɗayinka a gurin Allah ne, to za ka ga babu wani mutum da ya mallaki abin da zai sa ka kai kwaɗayi fiye da abin da ke wurin Allah, shine aljanna. Babu wani abin tsoro da ya kai wutar jahannama, babu wani abin kwaɗayin da ya kai aljanna. To idan har mutum yana da wani abu da ya fi aljanna wanda wani zai kwaɗaitar da shi da shi ya rabu da Allah saboda shi, ko yana da wani abin da yake jin tsoro fiye da wuta, wanda wutan nan fa ka duba girman dutse da taurin dutse, amma kuma ba zai iya fuskantar wuta ba sai ya narke duk da ƙarfinsa. To ina ga ɗan adam kuma ka auna shi da rauninsa? Idan har wuta za ta narka dutse, wa ƙudu hannasu wal hijara, dutse zai zama shine makamashin wuta da za a saka ta cinye dutse tare da ƙarfin dutse da ƙwarin dutse, amma kuma wuta ta narke shi ya zama makamashi. To ina ga kuma ɗan adam tare da rauninsa, wanda shi tsoka ne da ƙashi da ɓargo da makamantansu. Saboda haka babu wani abin tsoro da ya kai wutar jahannama, babu wani abin kwaɗayi da ya kai aljanna. To sai ka alaƙanta kwaɗayinka ga Allah, tsoronka ga Allah. To wani kuma sai ya ɗauke kwaɗayin nasa ya sa a hannun wasu, ya sa tsoron nasa a hannun wasu. Yana ga wasu suna da abin da za su bashi su raba shi da Allah ta ɓangaren abin kwaɗayi, ko kuma za su bashi wani abu da zai rabu da Allah ta ɓangaren bashi tsoro. To duk abin da ɗan adam zai maka a nan duniya ne kuma yana da lokaci. Shi kuwa na Allah ta'ala, inda za a zo da mutumin da ya fi kowa shan wahala a duniya, idan aka saka shi a aljanna ya manta da duk wata wahala. Duk wanda ya fi kowa kuma shan daɗi a duniya ko ba na Allah ba ne, idan aka tsoma shi a wuta, tsoma shi a wuta kawai na ɗan sakanni ya manta da shi da wani daɗi da ya ji a duniya. So ba a kwatanta wahala da wahalar wuta, ba kuma a kwatanta daɗi da dajin aljanna. So da haka kan mutum ya gafala daga ibada, kada ya watsi da ita. Wani hadisi jan hankali ne mutum ya tashi iyalansa da daddare domin su ibada, musamman kuma da ake jin tsoron wani abu zai faru, ko kuma abin kirki, ko kuma ka ai sakaci ya wuce, ko kuma wani abin tsiya ka ai sakaci ya faɗo. To haka nan ta ɓangaren idan goman ƙarshe ya shigo na Ramadana, Annabi alaihi salatu wassalam yakan tashi kuma ya tashi iyalansa domin su yi ƙiyamun laili kuma su yi ibada. Nana Aisha ta rawaito mana hadisi wanda Imam Bukhari ya da shi mai lamba ta 2024, da kuma Imam Muslim mai lamba ta 1174. A wannan hadisi na Nana Aisha take cewa manzo Allah idza kana nabiyyu sallallahu alaihi wasallam iza dakhala al-ashru shadda mi'zara wa ahya layla wa ayqaza ahla. Annabi alaihi salatu wasallam ya kasance idan goman ƙarshe ya shigo Sai ya ɗaure gyautansa, ya kuma raya daransa, ya kuma tashi iyalansa. Haka na ruwayan Ali bin Abi Talib wanda shi Imam Tirmidhi ya rawaito mai lamba ta 725, yana cewa annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam kana yuqizu ahlahu fil ashr al awakhir min Ramadan. Cewa Annabi alaihi salatu wasallam ya kasance yana tashin iyalansa a goman ƙarshe na wato watan Ramadana. Haka nan wato a cikin ruwaya wanda Imam Bukhari ya rawaito mai lamba ta 512 da Muslim mai lamba ta 744 cewa Annabi alaihi salatu wassalam wa kana nabiyyu yuqizu ahlahu fil ashr al awakhir min Ramadan lis salati bil layli. Annabi alaihi salatu wassalam ya kasance yakan tada iyalansa a goman ƙarshe na Ramadana domin su yi sallah, wa dhikri wa du'a, kuma su ambaci Allah, kuma su roƙi Allah bukatunsu. Wa amma fi sa'ir sana, a ragowar shekaru kuma wanda ba a Ramadana ba, fa kana iqazuhu lahum lil wutr khassatan, yakan tashe su ne dan su yi wutiri, fa innahu min akad sunan ar-rawatib, domin yana cikin wato mafi ƙarfin sunnoni wato da ake son mutum ya kiyaye. Min akad sunanin rawatib, yana cikin ƙarfafan sunnoni waɗanda ake son mutum ya kiyaye su. To kun ga wannan yana nuna mana ta ɓangaren tarbiyyar iyali da Allah ya ce wa amur ahlaka bis salati wasdabir alaiha la nas'aluka rizqan nahnu narzuquka wal aqibatu littaqwa, da kuma wancan aya ku anfusakum wa ahlikum nara. Annabi alaihi salatu wasallam ya ɗabbaka wannan aya aikace ta hanyar zaburar da iyalansa su tashi domin su yi ibada da ta dace. Haka na arwaya na Aisha cewa kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yusalli min al-layli fa iza autara qala qumi fa autiri ya Aishatu. Annabi alaihi salatu wasallam ya kasance yana yin wato wutiri da dare. In yayi sallar dare, sallar dare, in ya zo daidai lokacin da zai wutiri sai ce mana na Aisha, tashi ki wutiri ya ke Aishatu. Wannan shine tarbiyya ta ɓangaren ibada da ya kamata mutum ya gina iyalansa, ya gina kansa, ya zama gidansa ya zama gurin ibada ne, gurin sallah ne, gurin karatun Qur'ani ne, gurin ambaton Allah ne, gurin addu'a ne. Ka kuma da gidajen ku zama kamar makabarta, ba a yin komai a ciki sai wato shiru kurum. To ba yanzu ma ba ma makabarta da ake yin shiru kurum ba, wani ya mai da gidansa ya zama gidan garaya, gidan goge, ya mai da gidansa ya zama kulab, ya mai da gidansa ya zama hotel, ya mai da gidansa ya zama wato matattara ta waƙoƙi da kaɗe-kaɗe da raye-raye da har ma wasu lokutan da shaye-shaye. To kaga irin wannan gidan ya ake zaton ɗa zai fito da mutunci, ya ake tunanin ɗa zai fito da kirki? Ya za ka ba wa ɗanka ɗan wannan gidan a ce riƙe maka ita da kyau? Ya za ka auro ‘yar wannan gidan ta maka zaman aure da kyau? Domin gidan ma a wargaje yake. Wato kamfanin da ake ƙera ɗan adam ɗin ake wato ba a ƙera mai ƙarko ba. Tunda Allah ta'ala ya baka ɗa ne lafiyayye nagartacce, kullu mauludin yuladu alal fitra. An haifa maka shi mutumin kirki, mutumin arziki, to kai kuma ka zo ka lalata wato ainihin tarbiyyarsa. Haka nan Annabi sallallahu alaihi wasallam yakan tarbiyyanci iyalansa cewa duk abin da za a yi shi saboda Allah. Wato bayan ya gina su akan ibada, gini na biyu shine ginin ikhlasi. Kada abu ya zamo gasa, ko ya zamo riya, ko ya zamo jayayya, ko ya zamo a dinga yin abu saboda Allah, musamman ga wanda yake da mace fiye da ɗaya. Wani abin wata ta yi sai wata ta tashi ta yi kawai don a ce ita ma ta yi. Misalin wannan shine hadisi wanda aka rawaito daga uwan mu'mine Aisha, Allah ya ƙara mata yarda, wanda wannan hadisi Imam Bukhari rawaito shi mai lamba ta 2033, shi kuma Muslim rawaito shi mai lamba ta 1173. Wannan hadisi na Aisha, Allah ya ƙara mata yarda, take cewa Annabi alaihi salatu wasalam ya kasance idan yana son zai itikafi yakan sallaci asuba. Idan ya yi asuba sai kuma ya shiga gurin da yake son ya itikafi a cikinsa. In kuma yana son ya itikafi a goman ƙarshe na Ramadan, lokacin da yake nufin zai itikafi a goman ƙarshe na Ramadana, sai sa aka yi masa hema, wato wacce zai shiga ciki, yar bukka haka wanda zai shiga ciki, a nan zai dinga itikafinsa. Suna na Aisha ta zo ta ce, ya Rasulallah, ni ma ina neman izini ka bani dama wannan shekara in shiga itikafi. To sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bata izini cewa ta shigo itikafi. To sai Hafsa ta samu labari, Ai Nana Aisha ta shiga itikafi tare da Annabi, ta ce, ya Rasulullah, ni ma a bani dama zan shiga itikafi. Aka ce to an baki izini. Sai Zainab ta samu labari, ita ma ta ce, ya Rasulullah, ni ma ai min tawa bukka na shiga itikafi. Da Annabi alaihi salatu wassalamu ya yi jiyo daga sallah, sai ya hango wato hemomi ko bukkoki ko tantuna guda huɗu, ga nasa, ga kuma uku, ga na Zainab, ga na Hafsa, ga kuma na Aisha. Wanda wacce ta fara neman farko a bata dama ta itikafin na Aisha ne. Da Hafsa ta samu labari ta yi, da ta samu labari ta yi, saboda haka abin sai yake nema ya koma gasa. To sai Annabi alaihi salatu wasallam ya ce, me wannan? Sai aka bashi labari, sai ya ce, yanzu ku albirra turidina, yanzu ku nagarta kuke nufi, wato akwai ikhlasi ko ba kishi ne ya jawo wannan itikafin da aka shigo haka ba? Wani kudu yake cewa ma hamala hunna ala hadha albirru, ya ce me ya ɗauke su a bisa wannan, wannan tayi, wannan tayi, anya nagarta ake nufi, wato akwai ikhlasi. So sai ya ce to shi a cire tasa hemar. Sai aka cire tasa hemar, sai ya ce su ma kowa ya cire. To saboda haka bai yi itikafi a wannan Ramadana ba saboda ya toshe wannan ƙofar, sai ya yi itikafi a goman farko na Shawwal, fil ashr al-awwal min Shawwal. To da haka sai itikafin a bayan Ramadana, wato kamar ranko ne na wancan da bai samu daman yi ba. Me ya jawo Annabi alaihi salatu wassalam ya fasa wannan itikafi wanda ya riga ya shiga ciki? Domin ya kare niyoyin matansa, ya kare ikhlasinsu, ya kare cewa duk abin da za su yi domin da su ake koyi, su ne madubin al'umma. Idan ya zama cewa suna yin abu da gasa ko suna yin abu don kishi, to kuma al'umma ta shiga uku. Shi yasa Annabi alaihi salatu wassalam, in kuka lura, ai shi ya shiga itikafinsa shi kaɗai. Nana Aisha ta ce ita ma tana son ta shiga, aka ba ta dama. To ragowar mata za su ga, to wacce ta shiga itikafi ai ta fi kusa da Annabi kenan, kenan za ta more, to ni ma bari in shiga, ni ma bari in shiga. To da ya bari kafin wani ɗan lokaci, duk ragowar matan su ma zo su shiga itikafin gaba ɗaya, sai ya zama shiga itikafin ya zama hanyar gasa, ya zama hanyar wato neman kusanci da shi, ba kuma niyya ce ta da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya amince a gina itikafi akan wannan niyyar ba. Saboda haka shi yasa ya ce to ya fasa shi itikafin, tunda kuwa ya fasa dole kuwa ma ta fasa. Yana fasawa ku duk suka fasa. To wannan wato hadisi Ibn Hajar yake cewa ka annahu khashiya an yakuna alhamilu lahunna ala dhalika almubahata wat tanafusa annashi'a anil ghairati. Ibn Hajar Asqalani yake cewa wato Annabi alaihi salatu wassalam amma ya jiya musu tsoro ne kada ya zama dalilin da ya sa suka yi wannan shiga itikafi domin nuna gasa ne da kuma wato abin nan wanda shi kuma kishi ne yake haifar da shi. Hirsan alal qurbi minhu kasatan, kowace tana son ta kusanci da shi, fa yakhruju al-itikafu an mawdu'ihi, sai ya zama itikafi ya fita daga dalilin yinsa ya koma wani abu daban. Saboda haka shi yasa wato Annabi alaihi salatu wa cikin Fatahul Bari juz'i na 4 shafi na 272 da shida Ibn Hajar ya wannan bayani. To muka lura da wannan hadisi za mu ga akwai darussa da yawa a ciki. Za mu iya fitar da darasi kamar guda biyar. Darasi na farko shine wato falala shiga itikafi. Manzo Allah ya shiga itikafi da kansa. Wannan falala ce babba. Son kai itikafi kai koyi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan na biyu, mutum zai itikafi ya dan ware gurinsa dan gefe haka, ya zama da zai aje kayansa, kamar yadda yanzu masu itikafi ake ware musu ɗaki da za su dinga aje kayansu da wayoyinsu da wurin da za su yi caji da inda za su yi wanka da kuma inda za su dinga canza kaya da makamantansu, saboda komai ya zama yana da tsari. In za a shiga itikafi yanzu kaga akan yi tsari har a ba mutane form su cike, a san su waye, kada ɓarawo ya shigo sai an yi bacci ya tattara wayoyin mutane, shi ba itikafin ya zo ba ya gudu da su, ko ya tattara kayan abincinsu ko abin da ya kama da haka. Sai a ce kowa ya kawo shi. Za duk wannan tsari ne, kada mutum ya ce to ai duk zamanin Annabi ba a waɗannan abu. Eh, mutane ne suka ƙirƙiri son zuciya, shi yasa ake zo musu da hukunci da zai dace da kare son zuciyarsu. An ce cewa tahaddusu lin nasu aqdiya bi qadri ma ahdasu min al-fujuri. Wato hukunce hukunce sukan ƙirƙiru ga mutane sababbi, a ƙirƙiro musu abubuwa sababbi domin a toshe kafa, shi ake kira saddu zari'ati, a toshe kafar kada wani ya amfani da dama ya je ya barna. Da haka sai a sa doka a ce sai ka yanki fom, Sai ka registration, sai ka yi ATM card, sai ka yi kaza, sai ka yi NIN, sai ka yi wato katin ɗan ƙasa, sai ka yi abin da ake kira, sai ka yi basma, fingerprint, sai ka yi finger kaza. Duk waɗannan ana yi ne domin a tantance wani da wani, kada wani ya shiga haƙƙin wani. Sai ka yi passport, sai an maka visa, sai an baka izini. Duk waɗannan abubuwan ba su da wani nassi ƙarara, amma in ka kalle su wasila ne zuwa ga kare dukiyar mutane da mutuncin mutane da kuma wato abin da dukiyar mutane. Don wani ɓarawo sai ya ta shiga yana fita da dukiyar jama'a, ya kwashe daga ce ya koma can kuma a ce wani ne. Tsara ma kowa aka zo aka yi fingerprint an gane waye wancan, an gane waye wancan. Su DNN da ake yi, su fingerprint, su passport, su ID card, su registration da ake yi, su kaza da cikewa da tabbatar da form da waye da sa hannu, duk waɗannan abubuwa ne da ake yin su domin wasu maslahohi da suka shafi tabbatar da al'amnu wal istiqraru, tabbatar da wato tsaro kuma a tabbatar da zaman lafiya tsakanin jama'a. Sannan abu na huɗu shine wato ba laifi mutum ya shiga itikafi shi da matansa. Na farko dai mata suna iya shiga itikafi, kuma ba laifi mutum ya shiga itikafi da shi da ainihin matarsa, suna shiga itikafi su itikafi tare. Wannan babu laifi a kai. Sannan abu na ƙarshe shine a cikin wannan hadisi za mu ga cewa kana iya yin niyyar ibada, kai ka yi niyyar ibada ka saboda Allah, amma abokin tafiyarka ko abokin rakiyarka ko wanda zai koyi da kai, in ka fahimci abin yana nema ya zama gasa ko ya zama jayayya ko ya zama kaza, kana iya fasawa don ka toshe waccan kafar. Shi yasa wannan ibada da Annabi ya fasa, sannan kuma yana nuna mana za a iya rama itikafi a bayan Ramadana. Itikafi za a iya kana yi a Ramadana in wani dalili ya sa ba kai ba, ba wai ka kirkiri a cikin wani watan ba, a'a, na Ramadanin ne ba a samu damar yi ba sai aka yi rankonsa a cikin wani wata. Wannan ya nuna ana iya yin haka tunda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi, ko bai nuna wata khususiya ba ce balle a ce shi kaɗai ya shafa banda al'ummarsa. Hana Annabi sallallahu alaihi wasallam yana koya iyalinsa isti'aza. Wanda ake kira isti'aza, neman kariya da neman tsari daga wajen Allah subhanahu wataala daga sharruka. Annabi alaihi sallallahu alaihi wasallama, kamar da Aisha tace, akhadha Rasulullah biyadi, tace manzo Allah ya kama hannuna, thumma ashara ila al-qamar, sai ya nuna wata. Faqala ya Aishatu ista'izi billahi min sharri haza fa inna haza huwa al-ghasiqu iza waqaf. Sai ya nuna mata wata, ya ce mata ya ki Aisha, ki nemi tsari daga wannan, domin wannan shine al-ghasiqu iza waqaba. Da Allah ya ce qul a'udhu bi rabbil falaq min sharri ma khalaq wa min sharri ghasiqin idza waqaba. Shine al-ghasiqu dama yana nufin duhu idan wato ya buya. Mafi yawan masu tafsiri sukan fassara shi da dare. Su da haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nemi tsari da wannan, ko kuma ya ce Nana Aisha ta nemi tsari. Wato bayan ka koya ma iyalinka addu'a, ka koya musu wato ibada, ka koya musu ikhlasi a cikin ibadar, to sai kuma ka koya ma iyalanka neman tsari da neman kariya. Saboda ɗan adam da kake ganin sa nan ba ƙaramin mugun mutum ba ne in ya tashi shirya mugunta. Shi yana da hassada, yana da ƙeta, yana da mugunta, yana da wato ninkufurci, yana da nuna ƙiyayya da gaba, kuma yakan yi wa mutum makaro, ya masa sihiri, ya masa tsafi, ya masa baki. Duk waɗannan abubuwan guda tara ana samun mutum da su. To shi yasa Allah ta'ala ya saukar da Falaki da Nasi domin ka nemi shigowar Allah ya kare ka daga sharrin abubuwan nan da aka lissafa a cikin waɗannan wato surori guda biyu. Saboda haka wannan yana nuna mana muhimmancin koyar da azkar da koyar da addu'o'i ga iyali da kuma wato abin da ya kama da haka. Sannan ɓangare na huɗu shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kasance yakan koya ma iyalansa zikirori, musamman zikirin safiya da zikirin maraice. Annabi sallallahu alaihi wasallama daga hadisin Juwairiya tace annan nabiyya kharaja min indina bukratan hina salla subha thumma raja'a ba'da an adha wa hiya jalisatun faqala ma zilti ala al-hal allati faraqtuki alaiha. Yace yanzu tunda muka rabu da ke kina nan a inda kike biki ba tashi ba. Qala na'am. Faqala laqad qultu ba'daki arba'a kalimatin thalasa marratin law wuzinat bima qulti munzu al-yawm la wazinat hunna. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi Wa rida nafsihi wa zinata arshihi wa midada kalimatihi. Wato wannan hadisi mai ban sha'awa ne. Wannan hadisi na Juwairiya, wato wanda ya rawaito shi ne Imam Muslim, kuma a cikin Sahihu Muslim shine hadisi mai lamba ta 2726. Matar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Juwairiya, dama mun faɗa a can baya in ba ku manta ba, wanda ya saurari darasinmu na baya, mun faɗi cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam da asuba in yayi sallah asuba ya gama azkar yayi sallah duha ko sallar ishraq, yakan je ya gaisa da iyalansa, sannan kuma da yamma haka, sai kuma da daddare. To Annabi sallallahu alaihi wasallama a gurinta ya kwana. To da ya fita daga gurinta ya je sallah asuba, sai ya dawo kamar yadda muka bayani, yakan dawo ya gaisa da su. Sai samu lokacin hantsi yayi, amma tana zaune tana ta ibada, yake mace ce mai ibada, tana ta ibada. To sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, yanzu biki gushe ba tunda na baki ɗin nan na fita har na dawo ɗin nan, kina nan kina ta azkar, kina ta addu'a, kina ta ƙoƙari, kina ta ijtihadi. Tace, na'am ya Rasulullah. Tace, to ni bayan rabuwar mu da ke na faɗi wasu kalmomi guda huɗu, na maimaita su sau uku. Kalmomi huɗu ne na maimaita su sau uku, amma da za a auna su da dukkan addu'an da kika yi, da dukkan zikirin da kika yi, da dukkan ibadar da kika yi, to wannan nawa guda ukun da na maimaita, guda hudun da na maimaita sau uku, sun rinjayi waɗannan da kika yi. Ta kawo ku dole a ajina ta a ɗauna Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kalmomi ne guda huɗu na maimaita su sau uku, amma aka auna su da zikirin da kika yi gabaki ɗaya, ba za su kamo waɗannan nawan guda huɗu da na maimaita su sau uku ba. Ga abin da zaki ce na subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi, subhanallahi wa bihamdihi rida nafsihi, subhanallahi wa bihamdihi zinata arshihi, subhanallahi wa bihamdihi midada kalimatihi, subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa rida nafsihi wa zinata arshihi wa midada kalimatihi. Maimaita wannan sau kalmomi sau huɗu. Me ma'anan subhanallahi wa bihamdihi? Ayin kace subhanallahi wa bihamdihi, to ka ƙara zikiri. Subhanallah, ka kore wa Allah duk wani abin da bai dace da shi ba a dunkule, ka kore wa Allah faruwa, ka kore wa Allah ƙarewa, ka kore wa Allah farko, ka kore wa Allah ƙarshe, ka kore wa Allah tawaya, ka kore wa Allah naƙasa, ka kore wa Allah ɗa, ka kore wa Allah mata, ka kore wa Allah lam yalid wa lam yulad, duk ta shiga ƙarƙashin subhanallahi wa bihamdi. Ka kore wa Allah duk wata tawaya da duk wata naƙasa da za a jingina wa Allah da kalmar subhanallahi wa bihamdi, duk ka goge wannan. Sannan ka ce wa bihamdihi kuma ka dawo kuma ɓangaren godiya, ka gode wa Allah da ya yi ka, ka yi ka mutum, ka gode Allah da ya ka namiji ko yake mace, ka gode wa Allah a yadda ya ka da kamanninka da siffarka da yanayinka, ka gode wa Allah da ya baka ji, ka gode wa Allah da ya baka gani, ka gode wa Allah da ya baka saurare, ka gode wa Allah da ya maka saifa ga aikinta tana yi, ya maka koda ga aikinta, ya maka zuciya, ya maka huhu, ya maka saifa, ya maka hanji, ya maka kayan ciki, ya maka timbi, ya maka ƙwaƙwalwa, ya maka ƙashi, ya maka ɓargo, ya maka nama, ya maka fata, ya maka gashi, ya tsaye da kai baka aiki da fetur, baka aiki da kananzir, baka aiki da gas, ba a maka caji da rana, ya maka ka sha ruwa, ya maka iska, ya baka ruwa, ya yi ka, wato duk waɗannan ni'imomin, wa in ta'uddu ni'mat la tuhsuha. To ba abin da zaka ce wa Allah sai dai ka ce na gode. To waɗannan in ka faɗi wannan sai ka ce to waɗannan ɗin a maimaita su adada khalqihi, duk yawan halitta Allah wanda suka wuce, da duk yawan halitta Allah da za a yi, da duk yawan halitta Allah da za a zo, to a ƙirga su ɗaya bayan ɗaya, to na gaya wa Allah wannan adadin da kalman subhanallahi wa bihamdihi. To ina tarbi, ina alƙalami, wa zai iya rubuta adadin halitta Allah gabaki ɗayanta? To kai ka ce a auna halittun Allah gabaki ɗaya, to na wa Allah subhanahu wa bihamdihi yawan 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 halittun Allah baki ɗaya. Kaga kenan kayi wa Allah subhanahu wa bihamdihi adadin da bai da ba wanda ya sani sai Allah. Halittu suna da iyaka, amma kuma kayi adadin da ba wanda ya san nawa ne iyakan nasu sai Allah da ya halicce su. Sai ka ce warida nafsihi, sannan adadin wato yarda Allah Da yarda Allah, wato duk abin da Allah ya yarda da shi da duk yana ƙarƙashin wannan, to adadin wannan da yawansa da faɗinsa da duk wani abu da Allah ya yarda da shi, sawa'un halitta ne, sawa'un wato abin nan ne, abu ne mai yawa ko mai adadi, ko kuma yadda ya da wani, ko yadda ya da aiki, ko yaddan ma sifa ce ta Allah, to ka yi tawassali da wannan adadin yarda Allah. Sannan duk abin da Allah ya yarda da shi na makhluqat duka, wato waɗannan a ƙirga su, su ma ka ce subhanallahi wa bihamdihi rida nafsihi. Ai sannan na uku kace zinata, waznu shine awo, zina shine ma'auni, zinata arshihi nauyin al'arshi. Wato da al'arshi za a ce akwai wani sikeli za a iya ɗaukan al'arshi a ɗora nauyin da ya bayar, giram giram, tan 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 ɗin da zai iya bayarwa akwai wani sikeli da zai auna nauyin al'arshi. To yawan wannan nauyin, to kai ma ka yi wa Allah subhanahu wa bihamdihi adadin nauyin al'arshi da za a ɗora shi a sikeli. Al'arshi dai kowa ya san abu ne da ba za ma ka iya suranta shi ba, kawai sai dai ka bawa Allah shi ya san girman al'arshi da yadda al'arshi yake. Domin an ce ka dunkule ƙasar nan gaba ɗaya ka jefa ta sama, kamar ka jefa sisi ne a dawa. Haka ta ɗaya, haka ta biyu, haka ta uku, haka ta huɗu. In ka ɗau dukkan su ka jefa su akan kursiyu, je kursiyu kamar ka jefa sisi ne ko ka jefa kwabo ne a dawa. Shi kuma kursiyu ka ɗora shi akan al'arshi ba zai ji komai ba. Ɗan gurin da kursiyu zai samu a cikin al'arshi bai fi abin da za ka ɗauki kwandala ka jefa ta a daji ba. Iya abin da zai iya tarewa kenan akan al'arshi. To shi kuma al'arshin sai ka ce to nauyinsa, a auna nauyinsa, a ɗora nauyinsa, to nauyin da ya bayar, to subhanallahi wa bihamdihi bisa wannan ma'auni. Sai kuma ka ce wa midada kalimati, to ga inda ƙarshen abin ya zo nan. Midada kalimati, Allah ya ce da a ce tekun nan guda bakwai su zama tawwada, duk bishiyoyin duniya a mai da su alƙalami don a rubuta kalmomin Allah, la nafidal bahru qabla an tanfada kalimatu rabbi. Da teku ya ƙare kaf ba a rubuta kalmomin Allah ba. Kalmomin Allah ai ba halittu ba ne, shi yasa muke neman tsari da su. Izo ka bi kalimatin lahi tamma min kulli shaitanin wa hamma wa min kulli ainin lamma. Uzu bi kalimatin lahi tamma min sharri ma khalaq. Wa a'udhu bi kalimatin lahi tammati allati la yujawizuhunna barrun wala fajirun min sharri ma khalaqa wa zara'a wa bara'a wa min sharri ma yanzilu minas sama'i wa min sharri ma ya'ruju fiha wa min sharri ma zara fil ardi wa min sharri ma yakhruju minha wa min sharri fitanil layli wan nahar wa min sharri kulli tariqin illa tariqan yatruqu bi khairin ya Rahman. To waɗannan kalma Allah subhanahu wata'ala, wanda ba wanda ya san wannan, ba wanda ya san adadin wannan, ba wanda ya san yawan wannan. Qur'ani kalamun layi ne, Attaura kalamun layi ne, Injila kalamun layi ne, Zabura, littattafan da ba mu san iyakarsu ba. To wannan kai kaga abu ne ma da ba ma zai aunu ba. To kace ina wa Allah subhanallahi wa bihamdihi midada kalimatihi, subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi, subhanallahi wa bihamdihi rida nafsihi, subhanallahi wa bihamdihi zinata arshihi. Ba zinata ba, zinata ba ya a gurin. Zina daga wazana ne, ya zinu zina, ba zina ba, zina kwalliya kenan. Zinatu kuma zina yana nufin ma'auni, sikeli. Wa midada kalimati. Shine ya ce wannan kalma da za a auna ta da duk abin da kika faɗa, ni na faɗe ta sau uku, amma ke kuma kin dokinta. Ashe kenan wato zikirin sunna ya fi kowane zikiri daɗi, kuma ya fi kowane zikiri gajarta, kuma ya fi kowane zikiri inganci. Sannan a ibada ba yawa ake duba ba, inganci da quality da ƙarko da umarnin da a sa ka kai shi ya fi kowanne. Yanzu ita ta yi zikiri da yawa, ta yawa ba mu san me ta yi ta karantawa ba, amma yawa inda za a duba yawa da lokacin da ta ɗauka tana yi. Wannan kalma fa sakanni ne, sakanni ne. Subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa rida nafsihi wa zinata arshihi wa midada kalimati. Ka duba ka ga maimaita wannan sau uku ba zai kai ka wato minti ɗaya ba. Amma Annabi alaihi salatu wassalam yana auna shi da cewa ya fi wato nauyin, ko kuma wato da za a auna shi da duk abin da ta faɗa, to.
To da wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa wato yafi sauƙi. To ashe kaga kenan mutumin da yake bin sunna shi baya buƙatar sai yayi carbi mai dubu dubu ko mai ɗari ɗari, saboda ita sunna kaga nan uku kawai aka maimaita sau huɗu, shikenan an wuce ka. Ashe wata ran ibada ba yawa ba ne ake nema a cika guri da ibada, a nemi katon carbi cikin buhu guda, wani ma har da na rataya, a rataya shi a sama a yi masa ƙusa ana jawo shi. To wa kake wa ƙirgawa? Idan ƙirgaggiyar ibada, ita ibada kala biyu ce, akwai ƙirgaggiya akwai wacce ba ƙirgaggiya ba. Ƙirgaggiya ba ta wuce 100, wacce ba ƙirgaggiya ba kuma ba a son ka ƙirga, domin wanda kake wa ya san nawa kai. Sannan kuma in ka fara ƙirge ƙirgen miliyan miliyan ɗin, kai ma zuciyarka sai ta zo ta nuna maka ka fara jin takama kayi miliyan. Amma yi kake ta yi kawai har Allah ya karɓa ya yarda da kai, tunda kai tsakaninka da Allah ba magana ƙirge. Kamar da shi ba yake baka baya ƙirga, kai ma kamata kai ta yi. In dai ba shi yake maka ai ƙwaya kaza ba, to za ka yi ibada kai ta yi ba ƙirge. Da haka akwai ibada mutlaqa, akwai muƙayyada bi adadin ko bi wasfin ko bi zamanin ko bi makanin. Wata ibada aka mata iyaka a ce a yi ta a guri kaza, wata ibada aka mata iyaka a yi ta a zamani kaza, wata ibada akan yi mata iyaka a ce mata a yi ta da kaifiya kaza, wata ibada aka mata iyaka a ce a yi ta da adadi kaza, wata kuma ibada aka mata a ce a yi ta cikin jinsi kaza, wata ibada aka mata iyaka a yi ta da sababi kaza. Amma in ba shari'a ce ta kawo waɗannan abubuwan guda shida na lissafo ba, wato guri da zamani da adadi da sababi da jinsi da kuma wato kaifiya, to akwai ibada ko mutlaka wacce za ka yi ta yi ba iyaka ba iyaka, kai ta yi kai ta yi kawai, kana tafiya kana yi, allazi kununa ala qiyam wa qu'udan ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqi samawati wal ard. Ka mai da ambaton Allah ya zama a tsaye ma yi kake, kai nusabbihaka kasira wa nazkuraka kathira, ba maganan adadi, kai ta yi a tsaye, kai ta yi a zaune, kana kwance kana yi, sai kaga in ka zama maka jiki wallahi mafarkinsa kake yi, kana cikin bacci ma kana yi. To wannan so ake bakin ka ya kona raɗaban min zikirillah, ya zama ɗanye kana ambaton Allah. To amma za ka ga ibadan haka take. To kun ga a nan ya nuna mana mahimmancin wato wannan koyarwa ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da wannan zikiri da ko baka samu yin zikirin safe ba in ka yi shi ƙwaya ukun nan, subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa rida nafsihi wa zinata arshihi wa midada kalimati, to kayi zikirin da babu wani carbi a duniya, babu wani calculator mai adadi a duniya da za ta iya lissafa mana adada khalqihi. Adada khalqihi, yawan halittan Allah, duka halittun Allah to yawansu. Ka gaya min carbin da za ka yi ka kama wannan. Amma manzo Allah ya dunkule mana kamar yadda aka dunkule dalilatul qadari, ya zama khairun min alfi shahr. Kwana ba fa wata ɗaya ba, ba shekara ɗaya ba, dare ɗaya tak a cikin darare 365 na shekara aka ware dare ɗaya, ba fa awa 24 ba, iya daren kawai daga faɗuwar rana shine daren qadar, yana fara daga magariba yana karewa da keto alfijir. Salamun hiya hatta matsala alfajir. So dare yana farawa daga faɗuwar rana, don haka lailatul qadar fa daga magariba yake fara. Sai mutum yana ga tsakar dare shine lailatul qadari, daga magariba yake farawa zuwa ketowa alfijir ya ƙare. So in dare a lokacin yana yin awa 10, to lailatul qadar awa 10 ne. Idan yana yin awa 11 ne, to awa 11 ne. Wannan dai salamun hiya hatta matsala alfajir. To kun ga, amma aka ce ya fi wata 1000, ba ma daidai da wata 1000 ba, khairun ne, ba a'a yusawi alfa shaharin ba, a'a khairun. Kenan khairiya ɗin nan za ta iya zama ninkin ba ninkin ma haka, amma dai an tsaya a 1000, ya fi ba ya yi daidai da wata 1000 ba, wanda wata 1000 kusan shekara 80 ne da 4 da wata 6. Kun ga a nan ashe abin da ka yi shi akan shari'a ya fi wanda ka yi shi da miliyoyi miliyoyi wanda ba shari'a ce ta sa ka ba. Sai mutum ya zo ya na shari'a ƙwaya ɗaya wanda shari'a ta ce a yi, sai ya wuce ka da wannan adadin da kai. Haka na Annabi alaihi salatu wassalam yana shirya da al'ummansa ta kan iyalansa ta hanyar koya musu taƙaita cikin ibada, kada mutum ya ɗauko abin da zai cinye ma ita ibada. So ake ta zama a cikin rayuwarka. Ci ya zama ibada, sha ya zama ibada, shiga gida ibada, fitowa ibada, kwanciya ibada, tashi ibada, ka sa ibada gaba ɗaya a rayuwarka. Shi sa wani hadisi da za mu karanta na Nana Aisha, wanda Imam Tirmidhi ya rawaito shi da Imam Nasa'i, yana cikin Sahihul Jami, Shine mai lamba ta 3792. Nana Aisha take cewa na kasance wato ina son in shiga gida in yi sallah a ciki. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kama hannuna ya shigar da ni wato cikin wato hijir, wato cikin abin ɗin ɗakin Allah. Sai ce ki yi sallah a nan idan kina son, za a ratti dukhul albayt fa ina qit'atun min albayt. Wato shi sa wato musulunci da sauƙi yake. Ita na Aisha tana son ta shiga ɗakin Allah ta yi sallah a ciki. To kuma akwai ɗan wannan ɗan gurin da muke kiransa Hijiru Ismail. To kuma wannan gurin shi ma akwai ɗan juzu'i farko farkonsa cikin ɗakin Allah ne asali, wajen ginin ne aka fito da shi. To sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ga to in aka ce kowa sai ya shiga a za a yi kokawa, sai ya ce to ki sallah a nan, shi ma yanki ne a cikin ɗakin. Kaga wato ba sai ta takura kanta ba, yanzu har ma kuɗi ake biya shiga ɗakin Allah. Wani sai ya tura dala 10,000 yana sai shiga, kai ka ce in ya shiga gafara za a yi masa. Ka gani? To kuma ibada ce, manzo Allah ya shiga ya raka'a biyu a ciki. To amma wani har kuɗin biliyoyin kuɗi ake faɗa, mutum yana takama ya shiga Ka'aba. In ka shiga Ka'aba baka ba Allah ba sai me? In ka shiga Ka'aba baka yi abin da Allah ya ce ba sai me? Kai kuma ba wani hadisi kake da shi ƙwaya ɗaya da ya ce wanda ya shiga Ka'aba ya yi sallah kaza yana da lada guda kaza ba. Annabi sallallahu ya shiga Ka'aba ya yi sallah, amma a ce ga wani wato lada da aka tanada na musamman ga wanda ya shiga Ka'aba ya yi sallah ya fi na wajen. To da Nana Aisha ta matsa za ta shiga, sai ya ce mata ki sallah a nan, wannan ɗan gurin ki shiga nan ki sallah, shi ma fa yana qit'atun min albayti. Salli fil Hijr idza aradti dukhul albayti fa inna ma huwa qit'atun min albayt. Ya kamata kowa ya riƙe wannan hadisi, musamman masu zuwa aikin haji da masu yunkurin sai sun shiga Ka'aba da ƙarfin tsiya ko da kokawa ko da duka. Yanzu ma an ɗaga ta, an ɗaga ƙofar, ba ma ka shiga, sai dai a kawo shugabanni a shigar da su, sauran wanda ko bai samu gata ba a ki shigar da shi. To Annabi sallallahu ya ware matsalar shiga ɗakin Allah. In ka samu ka shiga shikenan, in baka samu ka shiga ba to ka shiga ɗan wannan gurin kai sallah a nan, shi ma ka shiga ɗakin ne. Yawwa, sai ce salli fil Hijr iza aradti dukhul al bait fa inna ma huwa qit'atun min al bait. Wannan hadisi gashi ne Imam Tirmidhi ya rubuta mai lamba ta 802, Imam An-Nasa'i mai lamba ta 2912, kuma yana cikin Sahihul Jami'us Sagir mai lamba ta 3792, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koyar da wannan. Kun ga wannan hadisi, fi hazal hadis kaifa annabi sa akhadha bi yadi zawjatihi. Yace a cikin wannan hadisi yana nuna mana yadda manzo Allah sai ya kama hannun matarsa, suma bayyana laha anna al-hijra min al-bait, ya nuna mata wannan hijir Isma'il yana cikin ɗaki. Faman arada an yusalliya dakhil al-ka'abati falyusalli fil Hijr. Wanda sai ya yake so lalle sai ya shiga cikin Ka'aba ya sallah, to in ya samu yayi a nan ma to daidai yake da kamar yayi sallah a cikin ɗakin Allah ɗin, ba wani bambanci. Sai dai kawai an sa maka tsani ka hau ka shiga ka fito kana ɗaga hannu kana gaya wa duniya. Wancan kuma kai ji kake ba ɗakin ba ne, da haka ba kuma mutum ya sallah ya ce to sai me, kuma ma ba nan yake ba. Kamar wato an zama kenan wannan na public ne, wannan kuma na mutane ne, na me ake kiransa wancan, kamar VIP ne, kamar shiga ɗin can ya zama VIP. To amma kuma Annabi ya ce duk ɗaya ne. Saboda haka an hutar da mu kenan, duk da muka yi sallah a nan ko ba buɗe mana Ka'aba mun shiga ba, Annabi ya ce mun yi sallah a cikin Ka'aba. Alhamdulillahi rabbil alamina da wannan wato koyarwa ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam mai sauƙi, wacce babu tsanantawa, babu takurawa a cikinta, babu kuma ta da hankali ko ta da ƙura ko abin da ya kama da irin wannan. To haka nan kuma Annabi alaihi salatu wasallam ya kasance kamar da ya zo hadisin Bukhari mai lamba ta 150 da Imam Muslim mai lamba ta 884, daga Anas dan Malik yake cewa dakhala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam al masjida fa iza hablum mamdudun bayna sariyatayn. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shiga masallaci sai ga an daura igiya tsakanin wannan amudi da wannan amudi, tsakanin wannan ginshiki da wannan ginshiki, an daura igiya. Faqala ma hazal habl, wannan igiya kuma fa me yasa aka daura ta a nan? Qalu haza hablu li Zainab. Suka ce haza hablun li Zainab, wannan igiya da ka gani Ta Zainabu ce. Tusalli, ita zuwa take ta tsaya a nan ta yi sallah. Faiza kasalat, idan kasala ya same ta, ta ga ta gaji, au fatarar, ko kuma ta ƙosa, amsa bihi, sai ta riƙe, wai ta ba za ta zauna ba. Ta ɗaura igiya, sai ta tsaya jikin igiyar tana sallah. Ta ta sallata, ta ta sallata, ta daɗe, ta daɗe, ta daɗe. In ta fara jin jiri ko gajiya, to sai ta riƙe igiyar ta ci gaba da sallah. Wato dai sai an yi sallah a tsayen, dole ba za a huta ba. Wannan igiyar, in ka gaji da sallah dai sai ka riƙe igiyar kuma ka ci gaba da yin sallah dai, ba za a zauna ba. Kaga wannan akwai gajiyar da kai, akwai wahalar da kai, abinda ba yau za a ƙare shi ko gobe ko jibi ba, a yi shi yadda za ku zo min al ma tudiqunahu, ku kwashi aikin da za ku iya yi. To sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce halluhu, hulluhu, ku warware shi, ku cire shi. Yusalli ahadukum nashata, mutum yayi sallah yana cikin nishaɗi. Fa iza kasala aw fatara falyaqud, idan ya gaji ko ya yanke ko ya ƙosa, to ya zauna. Har haka Annabi ya hutar da mu alaihi salatu wassalam. Imamu ne yake cewa fihi alhathu ala al-iktisad fil ibada. Imamu Nawawi da ya tashi sharhin wannan hadisi a cikin littafin sa na wato Sharhu ala Muslim, sai yake cewa fihi, a cikin wannan hadisi, alhathu ala al-iktisadi fil ibadati, an kwaɗaitar da mu, an zaburar da mu, an marmarantar da mu cewa mu yi ibada matsakaiciya, kada kai sakaci, ka kuma ka wuce gona da iri. Wannan hayu an ta'ammuki, sannan ana a ta'ammuk, wato zurfafawa da tsanani. Wal amr bil iqbali alaiha bi nishatin, sannan ka tashi kai ibada cikin nishaɗi, cikin jin daɗi, san Allah da ƙaunar Allah da girmama Allah da kwaɗin rahama Allah da tsoron azaba Allah su zaburar da kai, ko kafa ka ta kumbura ma baka sani ba. In ku imanin ka bai kai da wato zai zama kana ibada har wato zafi da raɗaɗi ya tafi ba saboda ƙaunar da kake wa Allah da jin daɗin tsayuwarka a gaban Allah ba, to in ka ji ka gaji, to ka tsaya ka huta. Wa annahu idza fatara falyaq'ud hatta yazhab al-futur. Haka ne idan mutum ya ji ya ƙosa ko ya gaji, ya zauna har sai wannan wato ƙosawar ta tafi. To kaga wannan shine shawara mai kyau da ake da Annabi sallallahu alaihi gina mutane akai, cewa a daina wuce gona da iri, a daina kasa gona da iri, a dinga yin abu matsakaici yadda za a yi shi wato daidai gwargwado. Haka nan kuma a hadisi wanda Imam Bukhari rawaito mai lamba ta 43 da Imam Muslim mai lamba ta 785, cewa a hadisin Urwatu bin Zubair, Nana Aisha take cewa akwai wata Haula'u bintu Tuwait ta wuce ta, suna tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Suna na Aisha tace hazihil Haulatu bintu Tuwait wa za'amu annaha la tanamu laila. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama, Nana Aisha tace wannan mata ya Rasulullah, ai duk gari an sani ma labarinta ake cewa ita Haula'u bintu Tuwait ta kasance ita ba ma ta yin bacci da daddare saboda tsabar sallah. Ta ma sallami bacci, har ma labari ya gama gari cewa ba ta baccin dare, sallah take. Sani ya ce la tanamun laila, yanzu ba ta bacci kwata-kwata da daddare. Sai ce khuzu min al'amali ma tutiquna fa wallahi la yas'amu Allah hatta tas'amu. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku ɗauki aiki gwargwadon abin da za ku iya jurewa a kai, gwargwadon abin da za ku iya dagewa a kai, gwargwadon abin da za ku iya kafewa a kai. Na rantse muku da Allah, Allah baya ƙosawa har sai ku ne za ku ƙosa. Allah ba zai gushe ba yana ba ku lada, shi ba zai ƙosa ba kwata-kwata, ku ne za ku ƙosa ku gaji. Saboda haka wannan abu da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya daidaita al'amari ya cewa kada ka ƙi kuma kakka yi abin da ba za ka iya jurewa ba. Ahabbul amali ila Allah ta'ala adwamuha wa in qalla. Aikin da Allah ya fi so shine wanda za a dawwama ana yi ko da ɗan ƙasan ne, ko da ɗan kaɗan ne. Alqasim bin Muhammad yake cewa kana Aisha idza amilat al-amala lazimatu. Nana Aisha idan ta ɗau aiki ko bai kankantansa sosai ta ci gaba da yin sa, tana renon sa yau da gobe. Ibn Jawzi yana cewa inna ma ahabbu da'imu lima'ayni, ya ce ana son aiki ne ko ahabba da'ima, Ana wato an so aikin da zaka dawwama kana yi ne saboda dalili biyu. Na farko, ya ce anna tarika lil amali ba'da dukhuli fi kal mu'rid anhu. Wanda ya fara aikin kirki kuma daga baya ya watsar, to kamar ya fara abin kirki ne kuma daga baya zo ya canza ra'ayi ya bashi. Sannan alal mudawama alkhairi mulazimul khidma. Yace wanda ya lazimta ko ya ci gaba yana yin aiki kamar wanda ya ci gaba da yin hidima ne. Yace to kuma bai kamata wanda ya zo ƙofa yana ƙwanƙwasawa yana son a buɗe masa ba, kuma ya zo yana yankewa ba. Wato wannan dai shawara ce wanda ciki abin da ya kawo a cikin Fatahil Bari, juz'i na shafi na 103. Wannan yana nuna mana cewa a gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ana ake koyan sunna, ana ake koyan addini, ana ake koyan zama da iyali. Kuma ya nuna mana zaman gida ba zama ba ne kawai na sharholiya, zama ne na farko ma ka nemi mace mai aƙida, ka nemi mace mai tauhidi, ka nemi mace mai tarbiyya. Duk mutumin da ya tsallake waɗannan, wallahi sai yayi nadama. Nadamar da za ka yi watakila ta zama ta kusa, watakila ta zama ta nesa. Sai kun fara haihuwar 'ya'ya, ka ga ashe ba wacce ta iya reno ba ce, ba wacce ta iya tarbiyya ba ce, ɗan fuskar da ya jawo ka ta ƙare, ɗan nonon da ɗan ƙuruciyar duk ta tafi. A lokacin za ka gane kuranka. Ta tara maka 'ya'ya, ka sake ta a ce ka kore ta da 'ya'ya, ka zauna da ita 'ya'yanta su koyi mummunan halinta da mummunan ɗabi'arta da rashin kirkinta, kuma ka zo gari su dinga ja maka zagi, suna ja maka abin kunya, suna jawo maka abin takaici. Ka gama jin daɗin da ya sa ka auro uwarsu mara tarbiyya, kuma yanzu ka zo su ma sun tsane ka saboda irin abin da ka jawo musu na rashin kirki da kuma rashin wato bin shawarar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cewa ka nemi mai addini, ka nemi mai tarbiyya, ka nemi 'yar asali, kakka biye wa san ranka, kakka biye wa san zuciyarka. Hali mai kyau ya fi fuska mai kyau, aƙida mai kyau ta fi gurɓatacciyar aƙida. Tafiya dogon zango gare ta, idan ba a yi hankali an yi taka tsantsan ba, an duba abubuwa da dama ba, wasu a fili suke, wasu a ɓoye suke ba, to za a yi nadama daga baya. Allah ya tsare mu daga wannan, Allah ya sa mu dace, Allah ba mu ikon koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin rayuwarmu ta aƙida da tauhidi, da rayuwarmu ta sunna, da zamantakewarmu da al'adarmu da halayenmu da kuma rayuwarmu baki ɗaya. Wassalamu alaikum.